Ki gaya masa, eh, an kai kuɗin aure, ba abin da kake da shi shine ba wanda ya isa ya zo ya neme ni da aure, ka riga ka rufe ƙofa. Ko ba wani wanda ya isa a karɓi kuɗin aurensa, ka riga ka rufe ƙofa. Na farko, kuskure ne iyaye su dinga nuna wa mijin 'yarsu kuskure yake, ko su goyi bayan 'yarsu, ko su nuna kuskurensa ko laifinsa, ba daidai ba ne. Shi a matsayinsa na balagagge kuma wanda yake da sana'a, ai yana buƙatar aure. Da haka ba za a zo a ce ita mace ai ba ta da tabbacin aure sai wanda ya zo yana neman ta. Kika yi haka, to za ki karya kanki da darajarki, kuma an baki hankali ba, in kuka tafi gida kuma ya zama na wani abu daban. Da haka ki gaya masa, eh, an kai kuɗin aure, ba abin da kake da shi shine ba wanda ya isa ya zo ya neme ni da aure, ka riga ka rufe ƙofa. Ko ba wani wanda ya isa a karɓi kuɗin aurensa, ka riga ka rufe ƙofa. Amma sai ran da aka shafa fatiha sannan ne in ya so duk wani umarni naka da haninka to zai zama dole in bi. Wannan shi ne ya kamata. Amma wancan mafarke-mafarke da yake yi abu ne guda biyu. Na farko, kin balaga. Na biyu, zantukan da yake miki na nuna buƙata irin ta tsakanin miji da mata da shauransu, su ne suke juya kike ganin su a bacci. Wannan kada ki damu. Na farko, kuskure ne iyaye su dinga nuna wa mijin 'yarsu kuskure yake, ko su goyi bayan 'yarsu, ko su nuna kuskurensa ko laifinsa, ba daidai ba ne. In ma za su nuna masa kuskure, to kada ita matar ta sani. Su nuna masa cewa eh, ita kuma ga laifukanta a matsayinka na mijinta, kai kuma ga abin da ya kamata ka gyara. Amma idan ya zamana cewa za su nuna kuskurensa kullum, ba a ganin laifin matarsa, to wannan surukai sun yi kuskure kuma ba haka ake ba. Kai kuma kuskuren da kai da ma kake kai ƙararta ma, ba daidai ba ne ka kai ƙarar matarka gidansu. In wani abu take ma, ka je ka nemi wani ya baka shawarar yadda za ka zauna da ita. Amma kada ka sake ta. Laifinka shine da ka kai ƙararta gidansu. Kamata ya ka je ka gaya wani mai hankali ya baka shawarar yadda ya kamata ka zauna da matarka. Amma ba ka kai ƙararta ba. Su kuma surukanka ba daidai ba ne su zama cewa suna nuna maka kuskure, suna mara 'yarsu baya, wannan ba daidai ba ne. In ka bibiya wannan, ko dai mijin daman irin mijin ta can ne, ko kuma matansa ne, ko matarsa, ko uwar yarinya ita take zuga shi, ko kuma irin mutanen ne masu son 'ya'ya da ba sa ganin laifin 'ya'yansu. Amma kada ka sake ta. To na farko dai akwai wato illa babba da 'yan uwan mijin ne, ke 'yan uwan mijinki matan nan, ƙannensa su ne ummul haba'isi. Sannan kuma ita uwarsa ta mara 'ya'yanta baya, sannan kuma mai yiwuwa mijinta ya rasu, uban mijinki kenan. Da haka yanzu ba ta da miji, da haka tana jin ta riƙa ta ƙasaita. Wannan abin da surukarki take kuskure ne, amma sharrin shi ne 'yan uwan mijinki, ƙannensa ko yayyensa, su ne ummul haba'isin duk wannan lalata. Sai kuma ita kanta uwar da ta zama na cewa ita ma wato tana jin zuga 'ya'yanta, sannan ita ma ɗin tana jin kanta da ƙasaita saboda ba ta da miji, ba ta da wani babba da zai ce da ita gashi. Da haka kuskure ita take yi, ba daidai ba ne abin da uwar miji take, kuma waɗanda suke zuga ta 'yan uwan mijin su ma ba daidai suke ba. Shi kuma mijin ba daidai ne ya dinga mara musu baya akan haka ba, amma tun da kin riga kin samu kanki haka, ki yi haƙuri kawai, ki sa musu idanu su ci gaba da abinsu, kada ki ce da su uffan, ba daidai suke ba. Abin da mijinki yake da abin da 'yan uwansa suke da abin da babarsa suke duk ba daidai ba ne. Ya saɓa wa tsari da ƙa'ida ta addinin Musulunci. Amma tun da kin riga kin yi aure kuma kina son mijinki, kuna tare, ki yi haƙuri, ki sa musu ido su ƙarata. Kada ma ki yi ƙorafi, ba daidai suke ba, amma ke ki yi haƙuri.
Wannan shine yasa ba a son mace ta zama ta zauna ba miji, domin in ta zama ba miji kuma babu wani babba take jin kunya ko jin tsoro da zai hana ta, to abin da za ta yi na ɓarna Allah ne ya san iyaka. Kawai ki yi haƙuri, ki sa musu idanu, don abin da suke ba daidai ba ne. Shi kuma mijin mai yiwuwa ba zai iya magana ba saboda masifar uwarsa da kuma halin da yake ganin tana nunawa na son kai da son zuciya, yana gudun kada su saɓa. Wannan kuskure ne da iyayenka suke yi. Galibi irin mummunan tunanin nan ne na cewar ya bai kamata shi ya aure, 'yan uwansa ba su yi aure ba, ko kuma suna jin tsoron kada ka yi aure ya zamana ku haihu ka ƙi taimakawa iyayenka ko ka ƙi taimakawa auren 'yan uwanka. Ala ayyi halin, iyayenka sun yi kuskure na su hana ka yin aure, kuma ba daidai ba ne, amma dole ka yi haƙuri da su. Kawai hanyar da za ka bi guda biyu ce. Na farko haƙuri, na biyu ka nemi wani babba da suke jin nauyinsa da zai musu magana. Kuma wannan ra'ayi ne na babarka ko matar babanka ta ɗora mahaifinka a kai, ko kuma shi irin ɗan al'adan nan ne da koya aka gina su akan al'ada sai su bi. Amma wannan tunani ne na mata mahaifinka ya ɗauka, ko dai ba matar ba babarka ba ce, matar babanka ce, ko kuma babarka ce, amma suna da irin wannan tunani wanda yake mara tausayi a ciki da kuma mara ma'auni. Domin shi a matsayinsa na balagagge kuma wanda yake da sana'a, ai yana buƙatar aure. Da haka ba za a zo a ce ita mace ai ba ta da tabbacin aure sai wanda ya zo yana neman ta. Da haka to yaya za a yi waɗanda ba su da tabbacin wanda zai zo ya aure su a dakatar da su akan abin da yake shi namiji na da tabbas zai iya nemo aure? Kuskure ne wannan, amma sai ka yi haƙuri saboda ba ka da yadda za ka yi. Amma abu na biyu shine in akwai wanda suke jin maganarsu, suke jin nauyinsu, to ka je ka nemi maganarsu cewa su daure su ga iyayenka su ƙyale ka yi aurenka.